Ikon Allah. Na ce ɗauko min jaka, ya ɗauko purse. Akramakallah, briefcase na ce, briefcase. Subhanallah. Idan nawa ne sai haƙuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ce za mu ƙara tashi daga farkon babul qada'i fi man wajada ma'amra'atihi rajula, wato a cikin Kitabul Aqdiya, a littafin mu Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Wato menene hukunci na mutumin da ya sami iyalinsa ko ya sami wani mutum, Allah ya kare, tare da iyalinsa, wato yana muqarafatul fahsha. Mun yi magana gwargwado a kai, illa kawai abin da nake so in ƙara shi ne wato ɗan kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen matsalar, domin kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya sa hukunci guda uku a wannan wajen ko guda biyu. Idan mutum ya sami iyalinsa tare da wani, to shari'a shine ya yi su yi li'ani, domin idan aka bar shi cewa, kamar yadda muka sani mun faɗa a satin da ya gabata ko karatun da ya gabata, cewa duk abin da yake haƙƙin jini ne, shari'a ba ta yadda wani ya ɗauki hukunci a hannunsa a kai ba, dole sai alƙali. Wannan ƙa'ida ce da za mu ɗauke ta kawai a yanke. Ko da yake idan har ya faru aka ɗauka ɗin, to ya danganta. Kamar irin wannan, mutum ya sami wani da iyalinsa sai kawai ya je ya kashe shi. To kaga in aka bar shi cewa haka, ya za a tabbatar ya same shi ko bai same shi ba? Sannan ya za a tabbatar cewa abin da yake zargin wannan zai zama wata an buɗe wata ƙofa ta mutane kawai su riƙa tuhuman mutane bil batil, suna ɗaukan doka a hannunsu a kansu. Saboda haka shari'a ba ta yadda da wannan ba, sai an sami shaidu guda huɗu. A hanyoyi na zamani, kamar misali a ce ko ɗaukan hoto ko makamantan wannan, duka ba za su zama abin da shari'a za ta dogara da su ko za ta karɓe su ba. Abin da aka aje shi ne waɗannan shaidu guda huɗu ɗin, sai an same su. حدثنا يحيى عن مالك عن سهيل بن أبي صالح السمان عن أبيه عن أبي هريرة أن سعد بن عبادة قال لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أرأيت إن وجدت مع امرأتي رجلا أأمهله حتى آتي بأربعة شهداء؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. To mun gani dai, wato Sa'd ibn Ubada ya ce wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin idan da zan sami iyalina ko wani mutum tare da iyalina, sai in ƙyale shi in je? Wasu sun zo da riwayoyi da dama, hadisin ya zo da riwayoyi da dama. Wani riwaya na cewa, Rasulullah, ya za a yi in bari wai in ce wai zan tashi in je in ga mutum da iyalina, kuma in tashi wai in je neman wasu shaidu, ban cire kansa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, ya ce shugabanku mai kishi ne, ya ce ma mutanensa, ya ce amma kuma ni na fi shi kishi, ya ce kuma Allah kuma Ya fi ni kishi. Mun sani a wannan ka'ida ce sananniya, dan an sifanta Allah da wata sifa wanda take irin waɗannan, to ana nufin abin da hakan ke natijan abin da hakan zai haifar. Wato kishi sifa ce ta ɗan adam, mai kishi ke haifarwa ɗaukan mataki ga wanda ya haɗa wannan da wani. Ko to Allah subhanahu wataala an haɗa shi da wani baya yafewa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, wannan shine shari'a. Wato sai dai ka zo da shaidu guda huɗu. Saboda wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab anna rajulan min ahli Sham yuqalu lahu ibn Khaybari wajada ma imra'atihi rajulan faqatalahu aw qatalahuma ma'an فأشكل على معاوية ابن أبي سفيان القضاء فيه، فكتب إلى أبي موسى الأشعري يسأل له علي بن أبي طالب عن ذلك، فسأل أبو موسى عن ذلك علي بن أبي طالب، فقال له علي: إن هذا الشيء ما هو بأرضي، عزمت عليك لتخبرني. فقال له أبو موسى: كتب إلي معاوية بن أبي سفيان أن أسألك عن ذلك. فقال علي: أنا أبو حسن، إن لم يأتي بأربعة شهداء فليؤط برمته. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Yahya ibn Sa'id, daga Sa'id ibn Musayyab, Allah ya kara masa yarda, yace wani mutum cikin mutanen Sham, Allah ya gaggauta mata faraj. In an ce Sham ana nufin Syria da Palestine a yau, ko da yake sunan ya rinjaya akan Syria, Syria da Palestine da Jordan a yanzu. Da Lebanon ko duk dai wannan shine kasan Sham. To amma dai adatan an faɗi ana nufin Syrian kawai, amma dai dukansu. Yuqalu lahu, to yace wani mutum sunan shi Ibnu Khaybari ya sami iyalinsa da wani mutum, wato dai suna lalata kenan. Fa qatalahu aw qatalahuma, sai ya kashe shi kawai ko ya kashe su duka. Fa ashkala ala Muawiya. Wato wannan maganan duk da ijma'i ne na malamai, amma kafin akwai maganganu haka ɗaiɗaiku na wasu akan wannan mas'alan. To amma dai malamai za a iya cewa ya kusa ya zama ijma'i, sannan kuma dama ga dai nassi ya tabbatar da shi. Fa ashkala ala Muawiya ibn Abi Sufyan al-qada'u fi, sai Muawiya ya rasa ya zai. To dama dai wannan misali ai suna zina, to amma zina me ya tabbatar? Shi zina ba a cewa ana yin shi sai an sami tabbacin haka din. To kuma tabbacin akwai yadda shari'a ta tsara tabbatarwa. In ba ta wannan hanyar ba, shari'a ba ta yadda ba. Misali mace kawai dan an zo an ga ciki ya bayyana a tare da ita, tana da daman ta ce a ai an mata iktisab ne misali. Tana da daman dai ta faɗa abu da yawa wanda zai iya zama uzuri gare ta. Sai dai malamai suka ce sai dai da sharaɗin in ta faɗa an mata iktisab ɗin daidai lokacin da aka yi, ba sai bayan an ga cikin ya bayyana ya yi girma ta ce a wallahi iktisab aka yi mata ba, kuma ba dalilin da za ta iya ɓoyewa. Idan akwai dalili da ya sa ba zai faɗu ba a wancan lokacin, tana kulle ko tana bata wajen ko makamancin wannan dai, amma in dai ba dalili, to sharaɗi shine ya zama lokacin da aka yi iktisab ɗin ko kusa da lokacin, ya zama a lokacin ne ta sanar. To zai yi kuma a'a ma aran mahaifa ta bada, shi ma da sanin mutane, ko ta bada aran mahaifanta ne don wani dalili a wasu su sanya nasu cikin a cikin cikinta misali, ko makamantan wannan. To shi ya zo ya same su, sai ya kashe su su biyun duka. Sai wannan abin yi wa Abu Mu'awiya ibn Abi Sufyan wahalan ɗaukan mataki a kai, to ya zai yi da shi? Akwai wanda wani ya yi ƙoƙarin raping ɗinta, ta je kare kanta ta kashe shi. A Aka faɗa wa Amirul Mu'minin, ya ce shikenan, jinin shi ya tafi banza, ya sarayar da jinin shi a banza, Sayyidina Umar ibn al-Khattab. To kaga wannan ita kare kanta take yi, kuma kare kai daban, kisa daban, domin kare kai ana kare kai da abin da a ka'ida baya kisa ne, ko kila dutse ne, kila wani kayan takalmi ne, ko wani abu dai wanda yake yana da ƙarfi asali, amma ba asalin shi abin kisa ba ne. Fakataba ila Abi Musa al-Ash'ari, sai rubuta ma Abu Musa al-Ash'ari cewa ya tambaya masa Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Saboda ya san dai ya sallama shi ma a fiqhu ko, Allah ya kara masa yarda, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Sai Sayyidina Abu Sufyan, Abu Musa al-Ash'ari ya tambayi Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Sai Sayyidina Ali ya ce inna hadha shay'a ma huwa bi ardi, ya ce kai, daga jin wannan abin kaji waliyai ko, daga jin wannan abin, ko nan ba wilaya ba ce, ya ce daga jin wannan abin ba a ƙasa na aka yi, bai yi kama da abin da za a yi shi a ƙasa na ba. Ƙasar nan nashi fa duniya guda ce ita ma, Hijaz da Madina da Makka da garuruwa da dama da suke ƙarƙashinsa a wannan lokacin, daular musulunci da take ƙarƙashin Sayyidina Aliyu, da Iraq, da kamar san kuma Iraq ga sanan faɗinta, amma duka ya ce da sashin Farisa ko, ya ce wannan baya ba a yi a ƙasana ba, wannan abin ba a cikin ƙasan da nake mulki. To in za a ciro hukunce-hukunce, me za a ciccira a cikin nan? Ni na ganin daga cikin abin da za a cira, albarkan bawan Allah salihi wanda yake jagorantan waje zai iya zama dalilin da Allah zai hana faruwan wani abu a wannan wajen. Ko ba za a iya ciran wannan daga cikin abin da za a fahimta ba? Ko tunda inda ya ce ma huwa bil madinati, sai ka ce ana nufin garin Madina da inda yake rayuwa shi da almajiransa, ko Iraki, garin Iraq da inda yake, inda ya je ya zauna misali, ya taba zama misali, ko amma ba cewa yi ma huwa bil Iraqi ko ma huwa bil Madina, ma huwa bi ardi yace, wato ba a ƙasan da nake mulki ba ne wannan abin zai faru. Kaga dai mutane kowa yana da yanda zai fahimci wannan abin, amma lallai dai akwai wilaya a wajen. Mujarradin ma ya ce ba a yin ba a ƙasar nashi kuma ya tabbata ba a yin ba, wilaya ne. To balle kuma a dalilin wani dalili ya sa ba ma za a yin ba, ko wani dalili ya sa ba ma za a yin ba, saboda albarkan wasu bayan Allah, Allah subhanahu ta'ala ya hana faruwan irin wannan abin a inda suke, ko inda suke mulki, Allah ya kare masu. Ko da yake in ya faru ɗin kuma baya nufin na ƙasa cikin wilayan bawan Allah. Kar ka je kuma inda ka ga da wani bawan Allah ka ga an yi wani abu ka ce wannan na ƙasa, tuhuma ce cikin wilayansa. Allah subhanahu wataala yana yanda ya so cikin halittansa. Yana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna raye, aka mai da wasu garuruwa daga cikin garuruwan wato Hijaz din. Allah ya kiyaye Madina, ya kiyaye Makka, amma gefen su da wasu garuruwa a kusa da su suna sahabbai na raye da duk matsayinsu da makaminsu, amma wurin to amma kuma dama Sayyidina Anas ibn Malikin ko shine ya faɗi hadisin ko ma nafadna turaba an aidina ba'da dafni nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hatta an karna qulubana, ko su da ba mamaki. Sura gaskiya akwai wilaya sosai wallahi. Azamtu alayka la tukhbiranni, gaskiya na rantse maka sai ka bani labari, wato lallai sai ka gaya min a ina ne wannan abin ya faru. Wa qala lahu Abu Musa kataba ilayya Muawiya ibn Abi Sufyan an as'alaka an dhalik. Yace gaskiya Muawiya ne daga Sham, wannan abin kasan Sham ne, ba abin kasan ka bane, daga kasan Sham ne abin ya faru. Allah ya kare mu. Shine Muawiya ya rubuto min in tambaye ka akai. Sai na Ali ya ce ana Abu Hassan, ya ce a lallai ni ne baban Hassan, wato kunyarsa cewa lallai dole ni ne ga ma'adila, in abu ya gagara dole sai dai a dawo gare ni. In lam yati bi arba'ata shuhada falyuta bi rummatihi, in dai bai zo da shaidu huɗu ba to kawai ‘Yan uwansa, danginsa su ba da shi a kashe shi a maimakon waɗancan shi ma da ya kashe. Wato an ce falyuta bi rummatihi, da yake rumma ɗin ana nufin irin igiyan da ake jan mutum idan za a kai shi, shine kawat ɗin da ake cewa ake jan mutum idan za a kai shi wajen da za a ɗauki mataki, za a ɗauki hukunci a kansa. To watan dai kawai idan har bai zo da shaidu ba a guda huɗu wanda yake su ne, in ya zo da shaidu guda hudun ma ai kaga hukuncin ba kisa ba ne. To amma tun da yanzu hukuncinsu ya zama kisa, ina nufin in ya zo da shaidu hudun ma da nake nufi da hukunci ba kisa ba ne, ba kisa da takobi ba, an fahimta, ba kisa da takobi ba ne, kuma ba shi ne zai ɗauki matakin ba, an gane? To amma tun da yanzu ya tabbata hukuncin su kisa ne ramiyan, to ba za a kashe shi ba shi ko, saboda ya tabbata ta hanyar da shari'a ta yi umarni da a tabbatar. To sai dai alƙali ya mashi ta'ziri, saboda ya yi riga malam masallaci, ya ɗauki doka a hannunsa, amma babu kisa. Ina fatan mun gane matsalan bambancin su guda biyu ko? Shi wancan in bai zo da shaidu ba, kaga ko da ya gansu, ko ya yi masu video coverage, ko ya gansu ta CCTV ko menene, shari'a ba ta yadda da wannan a matsayin shaidan zina ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka a shi ma sai an kashe shi. Amma idan ya zo da shaidu huɗu wanda su ma sun gani, ya kasa haƙuri a je wajen alƙali, ya ɗauki mataki a hannun shi, to yanzu kaga ba kisa a kan shi, sai dai ta'ziri, saboda hukuncin kisan ya hau kansu, ko bai kashe su ba dama kashe su za a yi. Shine abin da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, yake faɗa mana. Babul qada'i fil manbudh. A wato wannan babin yana magana akan hukuncin mutumin da iyayensa suka watsar da shi. Kamar dai ka ce laqit kawai, amma bambancin manbudh da laqit, galiban ana amfani da laqit akan jariri, jaririn da aka tsinta, ɗan tsintuwa. Shi kuma manbudh zai yi ba ma jariri ba ne, zai yi babba ne bai da hankali, zai yi bawa ne, zai yi mara lafiya ne, sun gaji da shi suka je suka yar da shi a daji. Ko ba haka ba, sun yi jinya, sun yi jinya, sun kasa, sai su ɗauke shi su je su yar da shi a titi kawai, ko a sami wasu masu tausayi su zo su ɗauke shi, koko dai har ko ya mutu a nan a haka. To kaga wannan shi ai ba za a ce mashi laqit ba, duk da dai laqit din ne shi ma, to amma shi yawanci an fi amfani da kalmar manbuth a kan shi. Dan haka dai manbuth ana nufin laqit. Galiban ya fi faruwa ga waɗanda suke kunyan R a kansu. Mace ta haihu ta hanyar da shari'a ba ta yadda ba, sai ta ɗauki yaron ta je ta aje shi a wani waje, ko da niyan halaka shi, ko da niyan ko wani ya tsince shi ya kula da shi. Wannan ɗan ana masa mu'amala irin na maraya a shari'a. Ina son mu gane wata matsala muhimmiya a nan wajen. A so da yawa idan aka ce wannan shege, shege ko mara uba ko haka ake kiransa. To mun tafi akan wasu fatawa masu ƙarfi cewa irin wannan baya da gafara sai ya yi wasu abubuwa, baya da wato gafaran Allah sai an bi wasu matakai, Allah ba zai yafe mashi ba. To amma duka waɗannan maganganu maganganu ne da waɗanda suka yi, Allah ya ƙara masu yarda, sun yi shi ne don tsoratar da uwar kar ta bar ɗanta ya zama haka. Saboda idan uwa ta san in ta haifi ɗa, ɗan zai zama irin wannan, ga yadda zai kasance da sauransu da makamantan wannan, to za ta kame ta yi iya ƙoƙari kar ta haifi ɗa sai ta halal. Saboda bayan ƙi na mujtama, watan kyara ake cewa ko shine kyara ko mujtama ta yi nabz ɗin shi, to shine manbuz ɗin, ta yi nabz ɗin shi, mujtama ta yi bayan nabz na mujtama da za su yi masa, to kuma ƙari akan wannan a lahira ma a bata tsoro ba zai sami rahama ba. To kaga kowace uwa tana son ma ɗanta rahama, tana son masa karɓuwa a cikin mujtama, sai ya sa kar ta yi. Amma a asali shi ɗan shege bai da laifin komai.
Ɗa ne kaman kowane ɗa. Ina fatan mun fahimta. Laifin da aka yi ba ma shi a duniya. Ba maganan baya wajen ba, shi ba ma ya duniya aka yi laifin. Ya za ya Allah ya ɗaura masa laifin da aka yi baya duniya? Baya nan. Shi kuma wala taziru waziratun wizra ukhra asali ne a cikin addini. Ina fatan mun fahimta, asali ne a cikin addini. Ba a ɗaura wa wani laifin wani sai in yana da hannu ciki, kamar wanda ya ilja'in wani ko wanda ya ikrahinsa ko wanda ya igra'insa ko makamantan wannan, wanda duk dai malamai sun san hukunce-hukunce da ake faɗi a cikin kowanne daga wannan. Kaga wannan shi yana da laifin wannan abin da ya na ilja'i ko ikrahi ko igra'i. Amma in ba haka ba, abin da aka yi ba shi. To amma nafsiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innal irqa dassas. Wannan kuma wata mas'ala ce daban bayan tsoratar da uwa. To kuma al irqu dassas, takhayyaru li nutafikum fa innal irqa dassas. To nafsiyan dan da yake irin wannan ne, to ka san ta ruwan banza ya zo, to bai cika zama na tsatse ba, bai cika zama kintsatse ba. Sannan kuma irin tarbiyyan da yake samu, irin yadda yake tashi cikin al'umma, yana sa galiban fa, in aka ce galiban wannan baya nufin cewa wasu ba za su zama ba haka ba. Galiban yana mai da shi ya zama wato kamar ka ce shu'umi ko maraji, saboda hanyar da ya zo lalatacciyar hanya ce. Ita aure ko da ta kafirai ce tana da kima a wajen a musulunci, tana abar girmamawa ce a cikin musulunci. To a dalilin wannan shi ma wani dalili ne da galiban irin waɗannan an same su, sai ka same su addini suna da matsaloli da yawa, saboda wannan irk ɗin na fasidan mutane fajirai da yi musu tasiri. Allah ya kare mu. Amma dai mafi muhimmancin abu shine tsoratarwa ɗin. Babin tsoratarwa ne ga iyayen kar su faɗa cikin irin wannan. Wato wannan mas'alar muhimmiyar mas'ala ce. Na ba da wata kissa, ban san ko a nan ba ne. Wato ba ita ba ma akan maganan wai shege ba ne. Wani abokina vice chancellor ne na wata university a ƙasan India. Sai ke gaya min cewa suna da matsala na ilhad ta yi musu yawa. Matasa irin in suna jami'a sai su ta irin matsalan da yanzu ma mu ma a nan ya fara yaɗuwa. Atheism ɗin nan. Sai ya ce sun rasa yadda za su yi da matsalan. Sai daga baya suna bincike su ga wai me yasa wannan zahirar ta yawa a jami'ansu da jami'unsu. Sai suka gane jami'ar musulunci ce. Sai suka gane kuɗin da suke amfani da shi wajen gina jami'o'in da gudanar da su ana turo musu ne daga wasu ƙasashe, daga cikin irin kuɗaɗen bankunan riba, kuɗaɗen da bankuna ke tara. To a ƙasashen ba su cin wannan kuɗaɗen, irin waɗannan bankunan na riba. To riban da suke samu, irin wannan kuɗin da suke warewa wanda ba su ci ɗin, bankunan musulunci ne. To akwai irin kuɗaɗe wanda suke zuwan masu tun da yanayin transactions ɗinsu. To akwai kuɗaɗe wanda yake dole mu'amala tana sa, amma wannan kuɗaɗen ba su halatta ba, ina zato, ko a'a ba bankunan musulunci ba ne. To waɗannan kuɗaɗen sai a tura masu, kuma da shi suke ayyukan suke gudanar jami'o'i. Ya ce to wannan kuɗin haram ɗin da muke ilmantar da yara da shi, ƙur'ani ake koya masu da hadisi da ilimin addini da sauran ilmomi, jami'an musulunci ce, amma kasancewan kuɗin da ake gudanar da jami'an haramtacce ne, ya ce shi ya hana wa ɗaliban albarka, sai wannan zahiran ce yawa a cikin ɗalibanmu. Saboda haka yan uwa, duka matsalolin nan fa.
Wallahi waɗannan abubuwan ne asalinsu. Za mu ga abubuwa mu rasa wai mu rasa kanshi, mu rasa daga ina suka faɗo mana. Ni ina mamaki, shekaru na ba su yawan da zan riƙa cewa da ba haka ba, amma a aikace gashi ina gani da ba haka ba. Ko yanzu in ka je manyan garuruwan mu kaman Kano, kaman a'a, kaman Zaria, kaman Kano, ko ai kaga asali yanayin zamantakewa da abubuwa irin waɗannan, zaka ga mutane ma, mutanen kirki suna zaune ga gida ga gida da gidajen mutanen banza, amma bai taɓa sa mutanen kirkin nan sun canza a cikin kirkinsu ko a cikin addininsu. Suna makotaka ma, amma suna nan mutanen Allah. Ko? Amma yanzu kila an ma rarraba gidajen, an kori irin waɗancan daga cikin gari, an kaza, amma yanzu gidajen mutanen kirkin ya koma ba aminci. Ko ‘ya'yansu da ‘ya'yan, wato abubuwan da muke ji, da mu gaskiya ji kawai muke yi. Mun yi nisa daga inda za mu ga waɗannan abubuwan, amma muna ji, kuma yawanci muna ji daga waɗanda za su gaya mana da su yake faruwa. Wani babban mutum yake faɗa min, ya ce, ya faɗi wani waje, wajen bai kai kilomita 1 daga nan inda nake magana ba. Ya ce min idan ka je wannan wajen bayan isha'i kowace rana, ya ce daga bayan magriba, ya ce za in ka ga, ya faɗi kansu, ya ce za ka gan mu. Ya ce ba abin da muke yi sai neman 'ya'yan abokanmu, watan 'ya'yan Hausawa, Hausa Fulani, 'ya'ya ba karuwai ba, 'ya'ya da aka fito da su daga jami'o'i, daga gidajen iyayensu da sauransu. Shi yake faɗi da bakinsa. Kaga ba ni da manduwa sai in gaskata shi. Ya ce 'ya'yan abokanmu. Wal iyadu billah, wal iyadu billah. Saboda haka ashe kaga waɗannan fitintunu ba za su rasa nasaba da irin wannan irk ɗin ba, da wani irin irk ne. Mutum ya je ya ɓata 'ya'yan mutane, sannan kuma ya tunanin 'yarsa ta zauna lafiya. Ya yaudari kansa, ya yaudari kansa. Ina fatan mun fahimta. Ko ke kin je kin rayu cikin lalata da fasikanci da fajirci, wata ma tana matar aure kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata, bai hana ta fadawa cikin waɗannan abubuwan ba, sannan kuma wai tana tattalin 'ya'yanta, tana tunanin su, alhali man zana zuniya bihi. Ko kuma a'a, dukiyan na haram ne, an ci haram, an ciyar da iyali daga haram, sannan kuma ana tunanin iyalin su albarka. Ta ina? Ita albarka tana da hanyanta, tana da hanyanta, kuma dole sai an biyo mata ta hanyanta. Allah ya kare mu, ya gyara mana. حدثنا عن يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سنين أبي جميلة رجل من بني سليم أنه وجد منبوذا في زمان عمر بن الخطاب، قال: فجئت به إلى عمر بن الخطاب فقال: ما حملك على أخذ هذه النسمة؟ فقال: وجدتها ضائعة فأخذتها. فقال له عريفه: يا أمير المؤمنين، إنه رجل صالح. فقال عمر: أكذلك؟ قال: نعم. فقال عمر بن الخطاب: اذهب فهو حر ولك ولاؤه وعلينا نفقته. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sunain Abi Jamila, shi rajul ne min Bani Sulaimin, ya ce ya tsinci wani laqit, wani yaro da aka yar, manbuz kenan, wanda ma'abutan shi suka yi watsi da shi a zamanin Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda. Sai ya zo da shi wajen Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce: ma hamalaka ala akhdhi hadhihi an-nasama, me kai ka ɗaukan wannan halittan, wannan abin halittan? Watan dai alama cewan jariri ne kenan. Nasama kawai yana nufin halitta, dan adam, abin da yake abin halitta din. To amma a nan dai yana nufin watan wannan abin halittan. Faqala: wajadtuha da'i'atan fa akhadtuha, ya ce na same ta ne, wato ita wannan abin halittan, sunan na jinsi ne ya faɗa, wato ba yana nufin ita mace bace. Da'i'atan, na same ta ne an wato an wofintar da ita, an yarda ita, sai na ɗauka.
Qala lahu arifuhu, sai sayyidina arif ɗin Sayyidina Umar, arif ɗin mutumin, wato a ka'idan shugabanni arif kamar ka ce dan majalisa, wato a ka'idan shugabanni a da sukan riƙe wasu mutane kamar dagatai da sauransu, wanda su suka san jama'a, kamar a kasuwa sarkin kasuwa, a tasha sarkin tasha, misali ba su da tasha, a ko ina dai wakilin shugaba a wannan wajen, wanda in abu ya faru da wani to shi zai shaida akan wannan, to shi ake ce ma'arif, wanda yake shi ya san shi wannan mutumin da ya zo a shi Sunain ɗin yake gaya wa Sayyidina Umar cewa a wannan mutumin kirki ne, ba a zarginsa, wato ba kila ko a ce ɗansa ba ne ko wani abu dai, ba a zarginsa da zalunci ko ha'inci ko rashin gaskiya. Innahu rajulun salihun, ya ce mutumin kirki ne. Fakala Umar aka zalika, Sayyidina Umar ya ce a to haka ne, ya ce eh. Sai Sayyidina Umar ya ce to in haka ne, shi mutumin da ya zo da yaron an ba shi dama, don wannan yaron yanzu ya zama ɗan al'umma gaba ɗaya. Shi yasa na fara da faɗin cewa yana kula da shi yana daidai da kula da maraya. Wannan muna maganan bayan an same shi, ba kafin a haife shi ba, ba kafin a yi cikinsa ba. Kafin a yi cikinsa shege ne da aka yi cikinsa, amma da aka same shi, shi kansa uwarsa uwar shege ce, amma shi kansa ya cancanci kulawa a cikin al'umma, kuma ana da dukkan lada na kulawa da maraya idan aka kula da shi. Ya ce to ka je kai wala'insa gare ka ne. Saboda kaga akwai gado ma tsakaninku kenan ko? Gado irin na maulan ni'ma, maulan ni'ima da ake cewa ko idan an rasa sauran magada, to shikenan ka zama shi ya zama maulanka, ka zama maulan shi. Wa alaina nafaqatuhu, shi kuma ɗaukan nauyin rayuwansa gaba ɗaya zai zama akan baitulmal, watan gwamnati za ta ɗauki nauyin rayuwansa, baitulmalil muslimi. A haka yanzu a nan misali shine shari'a ɗin, idan babu to ya zama waƙafi akan ya zama watan al'umma su samar da waƙafi da za su riƙa kula da irin waɗannan yaran in an same su. Al'adan da muka bayya'a ta ko muka yi wofi da ita, wanda yake mu ni ban sani ba dai, amma kamar ma dama bata taɓa zama cikin sakafar mu ba mu yanda na fahimta, domin ba wai mu sakafar waƙafi kamar bata taɓa zama, ban sani ba, amma kamar bata taɓa yin ƙarfi a tarihin mu ba mu nan janubar Sahara, watan kudancin Sahara, irin ƙasashenmu na West Africa, da wahala ka ga tsarin waƙafi wato a cikin tarihinmu, duk da ana yi ɗaiɗaiku, amma ban sani ba dai yanzu dai kam yayi rauni, duk da yake yanzu ɗaiɗaiku suna ƙoƙari su dawo da shi. Amma in ka lura zamanin magabata, zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ba a mawaƙafi, ba abin da bai da waƙafinsa. To haka kuma zamaninnuka da suka yi ta biyo bayan wannan, kamar yadda muke faɗi, wasu ƙasashe yanzu in ka je ƙasar Masar, Jami'atul Azhar da kake ji, gaba ɗayanta akan waƙafi take gini, gaba ɗayanta. To Jami'atul Azhar ba wai university ne kamar ka ce ABU ko BUK ba. Jami'atul Azhar ta fi kama da ka ce ƙasa ce, ta fi kama da ka ce ƙasa ce. Jami'a ce guda ɗaya, amma ƙarƙashinta jami'o'i kila sun kai 30. In ka raba ƙasar Misira ma gaba ɗaya, gaba ɗaya gonakin da ke Misira gaba ɗaya, kila ita take da 1 bisa 10, duk nata ne misali. Su ban sani ba dai, amma wato abin yana da yawa abin da take da shi. Za ka zo ka ga gidaje dubbai, sai mai arziki ɗaya kawai sai ya gina estate guda, sai ya kawo ki jami'a, ya ce ganan na bayar waƙafi don ɗaliban ilimi masu karanta ilimi kaza, musamman ilmoman da aka san idan ba a yi masu waƙafi ba, ba za su ci gaba ba. Su ne ilmoman addini tsantsa, ko ba a karanta su don a je a sami aiki da albashi mai yawa. To kuma amma darura ne cikin al'umma, don haka dole a yi masu waƙafin da zai kula da su. Idan ba a yi waƙafi ba, to wa zai je ya karanta waɗannan ilmoman na addini? Da wahala. Kuma suna cikin hanyoyin da za a bi, wata inda za mu raya sakafar waƙafi mu fahimce ta da kyau. Amma daga cikin dalilan da suke hana, duk da yanzu alhamdulillah a ƙasar nan akwai wanda suna nan sun fara ƙoƙari a wajen raya wannan sakafa. Ya kamata duk irin yadda za mu iya ƙarfafan su mu ƙarfafe su, duk yadda za mu ba irin wannan ayyukan goyon baya, to ya wajaba, yana cikin abubuwan da za su iya magance da yawa daga cikin matsalolin al'umma. Kamar wannan yanzu misali, Yara manbuzun, ba ma manbuzun kawai ba, marayu, marayu a cikin al'ummanmu, da manbuzun ɗin, da waɗanda iyayensu sun riga sun gaza. Ko? Kaga duka irin waɗannan waƙafi na marasu lafiya, rashin lafiya wanda yake ya zama mai tsanani, ba yanda za a yi da, wato ba a da hali, ya zama akwai wani tsari na waƙafi na mara lafiya, na marasu lafiya a unguwanmu, a garinmu, waƙafi na masu neman ilimi, marayu musamman, wanda ba su da wanda za su kula da su, da makamantan wannan. To saboda haka shi wannan manbuz dai a taƙaice shi ma ya kamata a ce kulawa da shi daga baitu malil muslimin. Amma idan babu, shi kenan, aka sami mai kuɗi ya ce shi zai kula da shi, to za a bashi inda yana da hali, ko ana zaton kuma kila in ya sami tarbiyya, sami tarbiyya mai kyau a ƙarƙashinsa, kuma bayan nan kila ma ya ɗan mashi ko ya bashi wani kaso daga cikin dukiyansa, ko ya bashi, kaga shi ma ya zama mutum kenan. Shi yasa malamai suka ce aka zo da mai kuɗi da talaka suka zo, kowa ya ce yana son yaron zai ɗauke shi, to mai kuɗin za a ba, ba za a ba talakan ba. Saboda kila talakan shi zai karɓa ne don ta zama mashi hila, ta zama mashi hanya na samun taimako, ko ya riƙa nuna wa mutane akwai yaro a hannuna manbuz, ku taimaka. Saboda haka ya zama business yake yi da shi kenan. Amma shi mai kuɗi zai karɓa ne don shi da kansa ya ɗauki nauyinsa. Akwai dai masail da yawa ƙarƙashinsa. Misali, ina mutumin da zai ɗauke shi zai kai shi. Malamai sun tafi akan idan misali a kaman Abuja ne, sai ya zo ya ce zai ɗauke shi, amma kuma shi in ya ɗauke shi zai koma da shi ƙauye ne, to ba a yadda ba. Saboda dalili biyu. Na farko, dalilin rayuwa, yanayin rayuwan bariki daban da yanayin rayuwan watan maraya, ba bariki ba, maraya daban da yanayin rayuwan ƙauye. Zai je ya arraza shi ga irin kila nau'in rayuwa ko wahalan da bai saba da shi ba. Sannan kuma bayan nan ma, tunda ga inda aka same shi ya fi kusa da yoyuwan a sami danginsa a wannan wajen, ko ba haka ba? Wato daga baya kila a sami uwarsa ta fito ce ita ce uwarsa. Dan tabbata, to kaga kuma ita za ta zama ita ce tafi cancanta da shi. Dan kila ba dole duk manbus yarda shi aka yi ba, zai ya faɗi ne, zai yi an manta da shi ne, zai yi dalilai da yawa. To tunda haka ne, ba a cire ran yuyuwan a san mahaifiyarsa ba. Wannan shine daga cikin abin da ake mana yanzu mu nan. Amma ba laifin fa masu yi ba ne, ba su da laifi ko kaɗan. Don haka da nake ba da labari ba ina faɗi ne akan sun yi laifi ba, ina faɗi ne akan mu mun yi laifi. In ka je gidajen irin waɗannan yaran na gwamnati, na gwamnati fa nake magana, ba ina maganar nasu da suka yi don kansu ba, na gwamnati. Ba na ce ba mu kula da marayu ba, domin mu muna da irin tsarinmu na kula da marayu. Galiban in ka zo ƙasar nan yanzu, a lokacin da wani babban shugaban ƙasa ya zo ƙasar nan, an neme ni da cewa in nemo gidajen marayu guda 10. Yana son ya ɗan ba da ɗan wani abu, gidajen kula da yara marayu kenan, guda 10, yana son ya ɗan ba da wani taimako a basu kaɗan, ba wani kuɗi mai yawa ba, ɗan dai kawai dai nuna dai kulawa. Wallahi ban tuna cewa an sami 10n duka ba, amma an wahala matuƙa kafin a samu, idan an samu ɗin. Amma a daidai lokacin da waɗanda ba musulmi ba, a lokacin mun sami ya fi 100 nasu, su suna da shi ya fi 100. Amma na musulmi wanda zai zo ga certificate ɗinsu, registration ɗinsu, ga wajen aje a gani da gaske suna da shi. To kuma dalilin wannan gidajen, bari in fara maganar da nake so idan ya fi muhimmanci. In ka je gidajen yanzu, ka je na nan Abuja, ina zaton yana Karu, ban taɓa zuwa ba ni ma, so ba ina cewa, amma dai ina da labarin abin da ke faruwa. Ina zaton yana Karu. Idan ka je, idan gidan da yara 50 yau, tsintan su fa aka yi, ka sa su a layi, ka tambaye su sunansu, ka tambaye su sunansu, wallahi wallahi 48 Justiana da Jacob da Joseph. Biyu ne kila za ka sami Umar ko Abdullahi, kila za ka samu. Sannan Umar ko Abdullahi nan ba wani musulmin da yake zuwa don ya ga ya ake koya masu addini. Su Justiana da Jacob da Joseph kuwa akwai churches da suke ɗaukan nauyi a zo a kula da su, a koya masu addini, su tashi a matsayinsu na Kirista.
To ayyukan ne ga suna, amma dai wannan dai ba mu da uzuri akan shi. Shi ma ayyukan ne duk da ka zo ka faɗa, sai mutane su ce to kai kai, to kuma kai ɗin nan ba za ka rabu 100 ba. Da dai za mu sami wasu cikin ‘yan uwa su mai da hankali a wannan janibin, to wallahi janibi muhimmi ne wannan. Ina magana na gwamnati. An ta complain kan wani wanda yake zuwa yana ɗaukan yara yana kai su gidan kula da yaransa a wani sashi na ƙasar nan, suna duk sun zama Kirista bi tabiatul hal, da shi Kirista ne, coci ne ita take financing. Aka yi ta zagi. Na ce a to wai ku tunaninku in ya ɗauke su ya je ya koya musu suratul Kafiruna da suratul Ikhlasi da suratul Nasri da Quraish, ya koya musu sallah da alola? Yanzu in kai ne ka ɗauko su ka same irin waɗannan yaran a wata jiha kamar jihar Imo ko jihar Ondo, jiha ta yadda ta baka saboda ba mai kula da su, kai liman ka ɗauke su, kana ganin zaka ce su ci gaba da wani addini ba musulunci ba, alhali ga hadisi ya ce ma kullu mauludin yuladu ala fitratil islami fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi? Kana ganin zaka tashe su a cikin wani addini daban? A musulunci zaka tashe su. Saboda shi ma wannan doka ya bi fa. Ba ina magana irin waɗannan da aka kama suna ta sace yara daga arewa suna mai da su Kirista ba, ba su nake magana ba. Ina magana wanda suka bi doka cikakke, suka je gwamnati ta ɗauki yaran ta basu saboda ba mai kula da yaran, suna nan. Ban ce ya an da abin da gwamnatin jihohin suka yi sun dace ba, sun yi daidai ba, kuskure suka yi. Wajibinsu ne a asali su su kula da waɗannan yaran, ba daidai suka yi ba. Amma ina maganan shi wanda ya karɓan, karka tunanin dama zai tashe su a cikin wani addini ba addininsa ba shi. To amma ni ba ma ina maganan wannan ba, dan shi dama wannan ba magana tare da shi. Muna magana na gwamnati ɗin, na gwamnati ɗin, abin da yake faruwa a cikinsu. Ka je ka bincika, kuma duk yanda za ka yi sai dai ka gaji ka bari, domin ba ka da tsari. In ba Allah subhanahu wataala ya taimake mu an sami tsayayyu, duk inda ka je ka sami irin waɗannan gidajen, masu zuwa duba su, masu kulawa da su, masu ba su kula, waɗanda suke tsaye a kansu. Saboda haka bi tabi'atil hal sai ka ji duka an samo su a Maiduguri ne da Yobe da Sokoto da Kebbi da ina ne, amma sun tashi a Joseph da Jacob da sauransu. Saboda haka muna da aiki sosai akan wannan. Ayyukan suna nan ba iyaka, wannan kawai daga ciki ne. Wanda suka tashi a Umar da Abdullahi ma su kan suna buƙatar inƙazin fitrarsu. Su kansu yanzu fitrar lalacewa take yi. Amma dai an san musulunci babban abu ne. Amma satin da ya wuce muka yi magana yadda zindiƙanci ya huro wutansa a cikin al'ummar musulmi, ko ga mutum yana amsa sunan musulmai amma zindiki ne. Watan a ɗabi'ance ka ce kamar ka ce arne ne kenan ko, amma yana amsa sunan musulmai. Allah ya kare mu. Don haka matsalolin suna da yawa, matsalolin suna da yawa, kuma waɗannan abubuwan dole sai an tafa maganansu, kuma ba mu da wani mimbar ɗin da za mu maganansu sai irin wannan. Don haka a yi haƙuri, ba wani abu ne da yake buƙatan wai matsala ce sananniya buɗaɗɗiya, ba wani abu ne ɓoyayye ba, abu ne da yake buƙatan a tashi kawai a yi aiki, a yi abin da ya wajaba, kuma ba a yi, gaskiya ba a yi. Allah ya taimake mu. Matsalolin suna da yawa. To shi dai haka idan aka tsince shi, wannan shine hukunce hukuncensa. Idan a garin musulmi ne, wannan shine sharaɗin musulunci. Idan a garin musulmi aka tsince shi, to dama nan musulmi ne. Amma idan ya zama garin da aka tsince shi zalla waɗanda ba musulmi ba ne, ka ji adalci na musulunci, zalla ba musulmi ba ne, sai aka tsince shi, to za a ɗauke shi a matsayin addinin waɗannan mutanen, mai addinin waɗannan mutanen, ba za a tilasta shi akan musulunci. Amma in ya zama garin kamar 95% ba musulmai ba ne, amma akwai 5% ko 2 ko 1 musulmai, to za a ɗauke shi a musulunci saboda ihtimal yuyuwan ya zama daga musulmin ne. Ina fatan mun fahimta. Wannan daga cikin adalcin musulunci ga irin waɗannan yaran. Ala kulli halin dai, a yanzu manbuzun haka aka faɗi, amma manbuzun suna nan ba iyaka. A da wannan su ne kaɗai manbuzun, amma yanzu ga akwai yaran da an ma san iyayensu amma suna hukuncin manbuzun, ko an san iyayensu, suna da iyayen, An san iyayensu, amma iyayen sun kora su titi, sun zama 'ya'yan titi. Su ma suna da hukuncin manbuzun. Muna da aiki mai girma a kansu, mu ga cewa mun tallabi, mun riƙe su, mun kyautata riƙonsu. In na faɗa haka, ba ina nufin fa almajirai masu bara ba. Almajirai masu bara ba kuma ina cewa a bar almajirai su bara ba. Ni ban yadda da ai bara ba, amma ban yadda ai bara ba ne saboda, wata ina nufin ban yadda a ɗauki wannan zahirar ta yara almajirai, yara ƙanana suna bara ba. Amma a gani na ba laifinsu ba ne, ba laifin malaminsu ba ne. Nan ne kawai saɓani na da sauran masu faɗa da bara. Ni ban da ban yadda ba a ba yaran laifi ko a ba malamin su laifi. Zai yiwu a halat nadira malamin ya zama mai laifi, amma ainihin laifin na gwamnati ne da iyayen yara. Ainihin laifi, mai laifi hukuma ne da iyayen yara. Hukuma ba ta yi wajibinta ba na bawa al'umma abin da ya wajaba a basu na haƙoƙinsu na rayuwa a matsayinsu na 'yan adam, 'yan ƙasa. Sannan iyaye ba su yi wajibinsu ba na kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu. Daga cikin tarbiyya abin da za su sha. Ba inda aka ce ka bar yaro ɗan shekara 7 ya fita titi neman abinci, ba inda aka ce haka. Sai dai idan ka rasa, kuma duk wanda zai baka ya rasa, baka da yanda za ka yi, kana halin ko rashin lafiya ko ba za ka iya tashi ka nema, amma wajibinka ne ka nema masa abin da zai ci tun da ka haife shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan ba ma matsalan saɓani ba ne. Ka ɗauki yaro ka aika wa malam, ka bar malam da ɗawainiyansa. Su malamai tarbiyyar da suke da shi ne galiban. Da wahala ka kawo masu yaro ya fito daga ƙauyen da ba ga wannan bawan Allah, wannan bawan Allah ina yawan ba da kisa amma ban taɓa bayarwa yana zaune ba. Wata rana wasu almajiransa, har da shi ma ina zato, sun je wani gari a cikin jihar Kano a da'awa, sai mutanen garin duk suka musulunta. Sai ya kira ni a waya ya ce min mutanen garin nan gashi mutanen ƙauye kaza kaza duk sun musulunta. Sai na ce to abin da za a yi, a ɗauki yara, na faɗi wani adadi kamar 5 ko 10 daga cikin 'ya'yansu, a ɗauko mu zo mu ɗauki nauyinsu su yi karatu na addini saboda su koma, don wahala ka ce ka ɗauki mutum ya je ya zauna a cikinsu. Washe gari sai ya kira ni ya ce ga yana an zo masu da yara 30 ko kusan 30. To yanzu me kake so in yi ko yayi a wannan yanayin? Mu ce a'a, mu 10 kaɗai za mu ɗauka a kori sauran? Jiya fa iyayensu suka musulunta. Ban san ko an fahimce ni ba. Sai mu ce a'a, ba za mu karɓa ba? To da yawa daga malamai halin da suke samun kansu kenan. Sai ya zama musu dole su karɓa saboda sun san irin ƙauyukan da suke shiga. Ina nufin fa na Allah, ba masu ɗauko yara su yi musu noma ba. Malaman na Allah su muke magana, istisna'i kuma ba kan shi muke magana ba. Sun san irin garuruwan, sun san irin ƙauyukan, saboda haka sai su ta ɗauka har nauyin ya fi ƙarfinsu. Kuma ba wanda zai zo ya ce ni ma ga ɗana a je a koya mashi addini, kuma yana ganin halin da suke ciki na jahilci ya ce a'a, ba zan je ba, ba zan ɗauka ba. Saboda kaga ashe ya kamata ya zama wajibin hukuma ne da masu hali su samar ma mutanen nan da makaranta a inda suke, a sami malamin da zai karantar da su. Wajibin iyaye ne su kuma in suka ba da 'ya'yan nan nasu duk abin da ɗan zai ci su baya. Amma malaman nan fa suna ɗaukan yara su karantar da su, yaran su zo su zauna a hannunsu su yi karatu su gama, ba su ma san iyayen yaran ba. Uba zai zo wajen ɗansa sai dai ya san yadda za a yi in yaron na da waya ko in ya san yadda zai yi aika yaron ya zo ya silale su haɗa a wani waje, ya ba yaron abin da ya ƙunso masa, ko ya zo ya ce wa malam sannu Allah ya saka da alkhairi, ba wannan tsakaninsu. In yaron ya tashi ya koma ƙauyensu, ƙila ya yi sallama da malam da makarantarsa kenan har abada, ƙila kuma sai bayan shekara 20 ko 30. Ba su taɓa tunanin damuwansu san wane ne uban yaron me. Wato abin in ba kana cikinsa ba, kai kana rayuwanka a waje, ‘ya'yanka kana lissafin kuɗin makarantansu kana biya, kila kana da wasu gidajen haya da kake biyan school fees, kana rayuwa cikin comfort zone ɗinka, to ba za ka gane girman haɗarin ba.
Duk abin da ake sai ga malamin wa ya ɗaura mashi? Allah bai ɗaura masa ba. Amma da ka sami kanka irin wannan yanayin da na sami kaina ko ya sami kansa ran da mutane suka musulunta, muka ce a bamu yara biyu ko uku ko biyar da za mu iya ɗaukan nauyi, aka kawo mana 30. To da za ka gane menene girman challenge ɗin da ke cikin wannan. To akwai waɗanda ma ba wai sabbin musuluncin ba ne, daɗaɗɗun musuluncin ne, amma ni babu satin duniya da wani ba zai faɗa min ya shiga wani gari ba su iya alola ba, ba su iya sallah ba, haka irin waɗannan abubuwan. Ba su iya wankan janaba ba, ba su iya wankan haila ba, kullum cikin wannan muke. To ya za ka yi? Allah Ubangiji ya gyara mana. Tahaddin na da girma gaskiya. A wajibinmu ne duka mu tashi tare, mu yi aiki tare wajen nemo masu magani. Amma idan ba za ka taimaki malami da cewa ka je makarantansa ka taimaka wa wasu adadin ɗalibai, ko ka taimake shi wajen yadda zai gudanar da makarantar, ko ka taimake shi wajen samar mashi da ɗan makewayi ko abincin wasu ɗalibai, ko banda samar da abincin sauransu, abu ne mai wahala don yau da kullum ne. Gara ma dai kila skills ɗin da sauran makamantan wannan, ko ka taimake shi wajen tsara makarantar da yadda zai gudanar, to dan Allah ka bar shi da ladabinsa, banda tsangwama, banda tsangwama. Ita gwamnati makarantun nata ma sun mata yawa, ta kasa riƙe su. Kowa ya san wannan. In ka tambaya kowane jiha a nan da ya arewa, ka ce makarantun da ake da su, ratio ɗin makarantun da adadin yaran da ke buƙata zuwa ga makarantun, za ka ji tsoro. Za ka je unguwa ne akwai yara ƙanana a wannan unguwan kaɗai 20,000 misali, amma ana da primary biyu ko uku wanda capacity su su ɗauki yara 2,000 ko 3,000. To ina 18,000 za su yi karatu? Sai fa a hannun waɗannan malaman na kyauta, masu almajirai da ire-irensu wanda ba biyan su ake yi ba. Wai maimakon su zama abin a gode masu, a ɗauke su heroes a cikin al'umma, sun ɗauke wa al'umma wannan nauyin mai girma. Ba su bar yaran nan sun sauka titi sun zama mashaya, sun zama 'yan daba, sun zama fanɗararru ba. A'a, wai kuma su sun zama abin tsangwama cikin al'umma. Gwamnatin nan ba za ta iya ba ta tsara haihuwa ta me za ta yi, wannan ya rage nan ita gwamnati, ita san policies da za ta zo da su da hanyar da za ta aiwatar. Amma fa wajibinta ne a ilmantar da waɗannan yara, kamar yadda yake wajibin iyayen. Shi kuma wajibin iyaye gwamnatin ne za ta tilasta su, ba ni ba. Saboda haka har yanzu wajibin ya koma kan gwamnati, ita ce za ta tilasta iyayen ta tabbatar sun yi wajibinsu, in ma kana maganar cewa iyaye ne suka bayya a yaran. Haka shi malam ba da wata manduha banda ya gaya zai iya tattalan wannan yaran ya hana su tafiya inda za su lalace. To kuma sai ya zama abin tsangwama. Allah ya taimake mu. Mun shiga cikin wasu madakhil da daban, kuma an nemi a ɗan yi taliki kaɗan akan khutba ta jiya, musamman saboda wai ba a samu an ɗauka yadda aka saba ɗauka live ba. Wato a taƙaice khutbar, insha Allah ko da sati mai zuwa za mu ɗan ƙara karanta alqada fil manbuz ɗin kafin mu shiga babi na gaba, ilhaqul waladi bi abihi. Ko da yake babi ne mai karatu sosai da muke buƙata ƙwarai a wannan zamanin saboda abubuwan da ke faruwa. A hadisin Abdu ibn Zam'a, wato khutba ta yi magana akan abubuwan da za su kawo zaman lafiya ne. Me za a yi a sami zaman lafiya a ƙasa? Saboda ranar jiya ɗin ranar tunawa da sojoji ne waɗanda suka rasa rayukansu a wajen kare ƙasa. To khutbar ta mai da hankali akan me muke buƙata domin samar da zaman lafiya. Daga cikin abubuwan da khutba ta ambata, ta ce dole ne a samar da adalci. Adalci shine farkon muƙawwim, farkon abu da in aka same shi ake samun zaman lafiya. Duk yawancin rashin zaman lafiya da kake gani, dalilin shi yana faruwa daga rashin adalci. Idan wanda ya zalunci ya ji cewa zai yi zalunci ya tafi lafiya, wanda aka zalunta ya ji cewa yanzu waɗannan a ‘yan uwan namu, dangin namu mahaukata da suka je daji suna ta kashe mai gaskiya da mara gaskiya, suna ta hana al'umma zaman lafiya, suna ɓata mana, wai mu Fulani, duk da ni Babarbare ne fata, rabi ne Fulani, suna ɓata mana suna. Da yawa daga cikin dalilin abin da suke yi, ban san nisba ba, wai fa ɗaukan fansa ne, intiqam ne. To kaga da a ce akwai tsararren tsari da na ɗaukan mataki akan da adalci, da duk lokacin da aka yi wa wanda aka yi ma abin da har ya kai yanzu yake ɗaukan fansan, in ɗaukan fansan yake yi. Duk da waɗannan wanda suke yi, da yawa daga masana sun ce ɓarayi ne kawai, ba wani maganar ɗaukan fansa, amma dai yana daga cikin dalilai. To kaga da adalci, a zalunci wanda aka zalunta, a nema masa haƙƙinsa a lokacin da aka zalunce shi, da abubuwa da yawa ba za su faru. Kuma adalcin nan, kamar yadda muke faɗi kullum, ba karanci ba ne kai ma mutum adalci. Ba wai ka yi wani abin burgewa ne ba, ba sadaka ba ne adalci, wajibi ne, haƙƙin Allah ne a kanka ka yi adalci akan kowa da kowa. Da saboda haka ta yi magana sosai akan wajabcin samun doka da bin dokan, da adalci da bin doka, a domin magance wannan matsalar na rashin zaman lafiya. Sannan abu na biyu, at-tasamuh, watan yafewa juna. Yafewa, wato kullum na tuna abin da ya faru a Rwanda tsakanin ƙabilu biyu na Tutsi da Hito ne ko menene sunansu? Hutu. Ina jin kunyan bayan jin daɗin abin da suka yi cewa ‘yan uwanmu ne a Afirka suka yi wannan namuzaj ɗin mafi birgewa na yafewa juna, ba haukan da ya faru na kashe mutum miliyan ko fiye da miliyan ɗin ba. Yafewan, a zo a haɗu a ce to yanzu abin da ya faru ya riga ya faru, mu yafe wa juna, mu ci gaba da rayuwa tare, kuma su zama namuzaj na nunawa a duk duniya cikin yafe wa juna. To ai ya kamata a ce musulmi su ne kan gaba cikin wannan. A balle ko musulmin da suke da namuzaj ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na yawmu fati Makka. Ko? Idhabu fa antum tulaqa. Bayan duk abin da suka aikata. Saboda haka gaskiya abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu yanzu, ƙasan Plateau ɗin nan, fitintunun da ke faruwa tsakanin ƙabilu mabambanta, ya kamata masu hankali su dawo hankalinsu. In dai za a ci gaba da intiƙam, sun mana bari mu rama, sun mana bari mu rama, in dai za a ci gaba da wannan, to ba ranan da za a zaman lafiya zai sami wajen zama a wannan wajen. Domin duk wanda aka rama a kansa yanzu shine mazlum, ko da shi ya fara. Saboda haka yana neman daman da shi ma zai ƙara samun dama ya zo ya kawo hari. To me yasa ba za ku zauna lafiya ba? Me yasa ba za ku tsayar da wannan wawancin zubar da jinin ba? To shi kuma yadda za a yi wannan shine dakatarwa. Ok, an mana, mun yafe, kar a ƙara. Mu zo mu zauna, mu zauna lafiya, mu yadda cewa za mu zauna lafiya, mu ci gaba da zama lafiya. Ba yafewar laɓewa na samun kafin mu sami dama mu. Kuma idan wani ya aikata, mu zama da mu muke haɗa kai, shine hilf. Da ɗanmu Bahaushe ya cutar da ɗansu Birom, da mu Hausawan za a haɗa kai a ɗauki mataki a kansa. Ina fatan mun fahimta. Mu za mu ɗauke shi mu miƙa shi zuwa ga hukuma, mu tsaya mu tabbatar an ɗauki mataki. To daga ran da masu hankali suka dawo hankalinsu aka yi wannan, za a dakatar da, za a hutar da hukuman ita kanta. Kila ma yanzu maganar da muke yi na hukuma bata waffara abubuwa ba, da ce maka tana can tana siyan makamai ne, tana ƙoƙarin kare muku rayuwanku. Kila da za ta rage kashe kuɗin kila a waɗansu abubuwa, ta mai da hankali akan waɗannan buƙatun na al'umma. Abu na uku, wato samar wa kowa da abinci. Wannan point ne mai muhimmanci. Point ne mai muhimmanci daga cikin wajiban hukuma. Duk yanda kai ka ce ba haka ba ne, kana wato rudar kanka ne, amma wajibin hukuma ne ta tabbatar kowane ɗan ƙasa bai kwana da yunwa ba. Ina fatan mun fahimta. Balle kuma a halin da ana ma da iko. Ana da iko. Muna ganin abin da yake faruwa a ministry na humanitarian ɗin nan kwanan nan ko? Labaran kamar tatsuniya. Kamar tatsuniya, abin da zai ishi Miliyoyin jama'a, mutane biyu ko uku ko huɗu su ɗauka su saka aljihu, shi kenan su share baki. Kuma abin baƙin ciki, za su ƙarar da shi a aikin banza, ƙila a fati, a spraying kuɗi wajen fati, ƙila a mashayan giya, ƙila a yawace-yawacen banza a iska, ƙila a sayan agogo mai tsada da riga da takalmi mai tsada. Shi kenan kuma dubban mutane na cikin yunwa, ba su da abin da za su ci, kuma ka ce a zauna lafiya. Allah ma, Allah shi ya halicci bayi, shi ya halicci bayi, amma ce masu yayi falyabudu rabba hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Wata malamai, akwai abin da ake ce masalikul illa a cikin ilmul usul. Wato me yasa Allah ya ce ai ibada? Menene illan umarni da ibada din? Wannan maslakul ima kenan. Menene dalilin umarni da ibada din? Shine saboda ku bauta, in ji Allah, ku bauta min saboda na ciyar da ku daga yunwa, na amintar da ku daga tsoro. Don haka idan mutum yana cikin tsoro, za ka ga ibada ta tashi. Fa idan ma'ananto fa aqimus salat, idan ma'ananto ko amma a cikin yunwa. To har shari'a, mun ba da misali a khutban, mutum ne ya zo ya karya azumi, ya zo wa iyalinsa, kaga ma karyawan ba wai yunwa ba, kawai sha'awa, ya zo wa iyalinsa da tsakiyar Ramadana, amma saboda matalauci ne na ƙin ƙarawa, manzan Allah sallallahu alaihi matalauci ne, baya da abinci, ba fa abinci ya ci ba, sha'awansa ya je ya biya. In ni ne da kai, ba dan shiryar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuma za mu yi masa, ce ga talauci, ga fasikanci, ga jahilci misali ko wani abu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kafara, ya ce bai da shi, ya bashi abin kafara. Kafara nan fa ibada ce. Ya ce, ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Ya ce je ka ci, ma'ana an sauke maka kafara. Ibada ce fa, an sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci. Ibada ce. In ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, akwai abin da ake ce ma darura, ad-darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya, duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10, ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darura al-ghidha'iyya ne ake magana. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikram la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba, abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa, wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta ai fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha. Kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba yafi wannan, wallahi yafi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda, ba a samu ba, to an yadda da wannan darura ta yadda. Har yanzu ba zan faɗi fa wanda ya yawan ba, amma zan gaya maka darura ta yadda ka ƙwace abinci ka ci. Idan ka nema ka rasa, yunwa za ta kashe ka. Cewa ma yunwa za ta kashe fa kawai ishraf ne, ba ana nufin wai sai ga ka za ka mutu. In mutum gashi zai mutu kuma ai an gama wahala. To shari'a ta yadda masa ya kwata. Dukan mu mun san hadisin yaran Sayyidina Umar ko yaran ɗaya daga cikin sahabbai ɗin nan, Hatib ibn Abi Balta'ata ko, wanda suka saci raƙumi. Sayyidina Umar ya ce a bar su su tafi su zauna lafiya, yunwa ce, ya kalli fuskan su ya ga yanda yunwa duk ya cinye su, ya ce a bar su su tafi.
A kawo mai gidansu a yi mashi ta'zir, kuma shi ya biya da ya bar su da yunwa har suka kai ga sata. Amma fa daruran tana buƙatar a yi tarifin ta, kar mutum ya ɗauka kawai duk talauci shine darura dan baya da kuɗi, ba shi ake nufi ba. Darura, darura watan ka kai halin da in baka ci ba zaka iya halaka. To in ka roƙa aka hana ka, ƙwace ka ci dan kar ka mutu. Wallahi inda shari'a ta kai ya wuce nan da yawa a babin darura. Kuma ba matsala ce ta wai wani malami ya ce ba, matsala ce ta ijma'in malamai. To al'umma a barta, ban ce al'umma mu ta kai cikin darura, amma akwai wanda suka kai din. Akwai wanda suka kai din, amma ɗaiɗaiku ne. Wato abin da yasa an ce ɗaiɗaiku ne, in ma bai samu ba, misali zai ciro ganye ya jiƙa ya ci, misali kowane irin ganye ne, yana kafin wancan matakin sai an rasa duk abin da za a iya ci. Ko ya je gona bayan gari ya ɗan ci kakkaryi masara ya ci, kar ya ɗauko a buhu, ya dai kakkarya ya gasa a wajen ya ci misali. Ko ga su mangwaro nan da sauransu a gari ma za a ga ba mai su, ya sha. Duk wannan shari'a ta yarda masa. To amma dai abin da nake cewa, yunwa, yunwa, barin mutane da yunwa, bala'in da ke tattare da shi ba ƙarami ba ne. To balle kuma a bar su da yunwa da gangar. Dukanmu mun ga yadda aka riƙa ɓoye kayan abinci a jihohi, ga mutane na cikin yunwa. Dukanmu mun gani. Ba mu ce muna goyon bayan mutane su fasa su kwashe ba, amma zaluncin ta isa, ta isa. To matukan ana cikin irin wannan yanayin, to komin makaman da zaka siya, wallahi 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 ba ƙasa ɗaya a duniya da ta bar al'ummanta a haka kuma ta zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Ina fatan mun fahimta. Duk makaman da zaka siya, duk jami'an tsaron da zaka samar, wallahi sai an kasa samun doka. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka abinci darura ne, jami'ai dole su samar wa talakawansu hanyar da za su ci tuwo. Ba karamci suka yi musu ba, wajibinsu ne. Daga ciki son ƙasa, son ƙasa, domin yana daga cikin illanmu yanzu dukanmu nan da duk al'ummanmu mun fi son ƙabilunmu, mun fi son garinmu, mun canza son ƙasanmu da son ƙabila. Kai Bahaushe ne kawai kishin Hausawa kake, in wajen aiki ne za ka taimaki Hausawa. Kai ba Nufe ne kishin Nufawa kake, wajen aiki za ka taimaki Nufawa. Kai ba Filatani kishin Filani, kai ba Yarbe kishin Yarbawa. Kowa ya koma kishin ƙabilansa yake yi ba ƙasansa ba. Wannan yana daga cikin kurakurai. Kuma son ƙasa sashi ne na addini, addini yana son a so ƙasa. Wasiƙatul Madina a misali ne mai girma wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Yahudawa da Kirista da dukansu aka haɗu a cikin maslaha guda ɗaya, ita ce ƙasa. Ƙasan nan tamu ce tare, saboda haka za mu taru mu kara wannan ƙasan tare. Haka san ƙasa shi ma asali ne da an rasa shi cikin al'ummanmu. Za ka iya cewa ya zama kamar laifi ne mutum ya so ƙasan shi. Wasu kuma suna ganin kamar ba za a iya haɗa san addini da san ƙasa ba. To kar ka manta Makka tana darul kufri, wa man yakhruj min baitihi darul kufri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya waiwaya ya kalle ta yace innaki la ahabbu ardillahi ilayya. Tana darul kufri, gidan kafirci, amma kori musulmai an fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikinta. Ko tana darul kufri wanda aka wajabta ma mutum hijira daga cikinta a lokacin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaki la ahabbu ardillahi ilallahi wa ilayya ko ilayya. Walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu. Ko saboda yan uwa, san ƙasa baya karo da san addini. Za a so addini a so ƙasa. Wasiƙatul Madina abin da take karantar da mu kenan. Wannan ba yana nufin sahabbai sun yi compromising akan san addinin su bane lokacin da suka haɗu akan kishin garinsu. To san ƙasa ya yi matuƙar rauni a cikin al'ummarmu. Za a ga mutum yana riƙe da babban muƙami, ya kai ƙila minista ko ya kai babban jagora a cikin al'umma, amma abin da ke gaban shi kawai ƙabilarsa ne ko jama'an shi, ya zai iya taimake su, ba ruwan shi da ƙasa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Za mu bar abin da ya rage ɗan minti 5, 6, 7 don tambayoyi. Na'am, Malam Mahdi.
Akaramakallahu, ina da tambaya guda biyu. Ta farko ita ce kamar game da a cikin karatu da aka yi, na ji ka ɗan yi magana kan maganar mahaifa, aron mahaifa. To a tarihin musulunci akwai wani abu da ya taɓa faruwa kamar haka na aron mahaifa, ko kuma in ya kasance hakan tana faruwa, mai halaccinsa a musulunci a yanzu? Bisa lalura.
Wato yana tambaya akan na ɗan yi ishara akan aron mahaifa, ya ce ya taɓa faruwa a tarihin musulunci. A to ai kaga ci gaban likitanci a baya bai kai matsayin da za a iya aron mahaifa ba. Wannan yana cikin nawazil, yana cikin sababbin abubuwa da suka faru wanda bayan faruwan su ne saboda ci gaban zamani za a nema masu hukunci.
Na'am.
A malamai sun yi ta saɓani a kai, amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa bai halatta a ɗauki ruwan namiji da na mata a yi talƙihinsu a saka a cikin ajinabiyarsu ba, watan wanda ba halattacciya gare shi ba, ba gare shi ba musamman, tunda na ga namijin ake magana. Wanda malamai suka tafi akan halaccinsa mafi yawa shine ya zama matan da za a saka a cikinta ta zama halattacciya, kamar shi yana da mata biyu, sai a ɗauki ruwansa a haɗa da ƙwayoyin halittanta a saka a cikin ɗaya matar tasa. To kaga wannan halattacciyarsa ce, saboda haka shari'a ta yarda ruwan shi ya zauna a jikinta. To ko da yake ko ba halattacciyar tasa ba, wasu malamai sun tafi akan cewa za a iya yi kamar mahaifiyarta ita kanta, haka da makamancin wannan. Shi kuma wannan a matsalan haramci ne da sauransu. To amma dai kauli mafi rinjaye shine wannan wanda take halattacciya gare shi. Wasu ba su bambanta aron mahaifa da shayarwa ba, suna ɗaura shi a duk hukunce-hukuncen shayarwa. Wace ce uwa? Wace ce uwa? Wacce aka saka ma ƙwan a cikinta ta haifa, ko wacce aka ɗauki ƙwan halittanta? Da yawan malamai suna tafiya akan wanda aka saka ta haifa ne, amma ni ban tafiya tare da wannan fahimta, saboda in ummahatuhum illa allahi waladnahum, wannan mas'ala ce mai zurfi ita ma a tahlilin ta usuliyya, usulan wa fiqhan wa nahwan, ko in ce eh to wa nahwan. To amma ni a gani na mai ƙwayoyin halittar ne, ita kuma wacce ta haifa tana da hukuncin mai shayarwa cikakke da ka sani, hukumin raba'a. Saboda haka hiya muharramatun wa abna'uha wa dhawuha muharramuna bir rada'ati, kaman yanda tahrimin rada'a yake. Ni fahimta ta kenan, duk da wannan shine fahimtar minority. So a taƙaice dai wannan da matsaloli da yawa, amma dai a taƙaice abin da zan iya faɗi kenan a kai game da wannan. Da haka dai zan iya cewa a babin lalura babu laifi a yi, amma sai a lura da wacce take ba haramtacciya ga wannan matan ba, don kada a saka ruwan shi a cikin cikin da ba, duk da ba zina ba ne, amma akwai shubuhan zina a ciki. Wallahu alam. Na'am, tambaya ta
Akan magana ta bi ita ce kamar hukunci na ƙada'i, kamar na
Surrogacy ake cewa ko menene sunan abin? Na'am.
Irin kamar hukunci wanda aka zo, kamar wanda ya zo ya kama matarsa da wani suna wani abu, aka ji lalle hukunci kamar na idan CCTV kyamara, saboda yanzu ana samun lokaci na ci gaba, akwai wannan kyamara. To wannan hukuncin, alal misali, idan akan wannan abin ne na baɗala, shi daban yake da sauran hukunce hukunce ko na sata, a kama mutum a CCTV kyamara yana sata, za a masa hukuncin yayi sata saboda wannan shaidar, ko kuma?
Za a yi mashi hukuncin sata mana, musamman inda ƙara'in gaba ɗaya kuma hirzi ne ya shiga ya sata. Kuma CCTV ya kama shi. Shi sata ba a sa sharuɗan shaidu huɗu ba. Amma shi wannan shi kawai ƙara'in ne na cewa gashi an ga abin a hannunsa ko kaza, ko an ga shigansa ko makamancin wannan. Amma shi zina, wato ina son mu gane zina fa, zinan ya faru daban, zinan shari'a ta yadda an yi daban. Ban san ko an gane ba. Zinan an yi daban, shari'a ta yadda da yin daban. A zai yiwu a yi shari'a ta yadda zin an yi, zai yiwu a yi shari'a ba ta yadda an yi ba, wato ta kauda hukunci. Amma baya nufin kuma wanda aka yin ba laifin, laifin yana nan cikakke, ya ma fi na wanda aka yi hukuncin. Zinan da aka yi shari'a ba ta karɓe shi ba a matsayin zina, ya fi laifi akan wanda aka yi shari'a ta karɓe shi a matsayin zina. Saboda shi aƙalla wannan an yi masu kafarar laifinsu, shari'a ta ɗauki hukunci. Amma wancan shi ba a yi kafara ba, saboda haka sai abin da Allah ya yi kuma. Amma shi wannan shine irin na alghamidiyya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi tuban da da za a raba wa dukkan halitta da zai ishe su. Ka fahimta? So da haka in an ce shari'a bata karɓa, baya nufin addini kuma ba laifi a addinance, ya ma fi laifi, amma shari'a bata karɓa ba, shari'a bata karɓa ba. Ina fatan an gane. Da haka duka kwanan nan wani makusanci na an je yana so ya kai 'ya'yansa Turai, zai tafi da su inda yake zaune. To a ka'idan ƙasan ba Nigeria ba ce, sai an je an yi blood test, an san DNA ɗinsu don a tabbatar 'ya'yan shi ne. Wanda ya fi so cikin 'ya'yan, sai DNA ya nuna ba ɗansa ba ne. Wanda ya fi so ya fi kulawa, ni ya fara faɗawa, na ce to kar ya faɗawa kowa, ya ci gaba da wannan kulan da son da ƙaunan, kuma ya san yadda zai yi ya kai wannan wanda ya fi so ɗin. Ba ni dai ban sani ba, amma na hana shi ya faɗa wa uwar yaran da yake ma ba su tare. To saboda haka shari'a ta ba shi ɗan. Shari'a ta ba shi ne abin da nake so in ce. A shari'ance ɗansa ne. Tunda alwaladu lil firash. Shi ne abin da za mu karanta babi mai zuwa a Muwatta. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Saboda shari'a ba ta son ‘ya'ya su ta yawo a titi a matsayin su na shegu. Tana son a sami wanda zai ihtidanin su ya riƙe su. Saboda haka komin kankantar shubuha sai ta karɓe su. Da kuma ka san tudra'ul hududu bi shubuhat ka'ida ce. Shi kuma CCTV kyamara shubuha ne. So shubuha ne mana. Saboda zai iya zama kyamarar Photoshop ne. Zai iya zama abubuwa da yawa dai. Saboda haka shubuha ne shi kyamara. Shi kuma shubuha komin kankantanta ana kore. Mun karanta hadisin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Na'am, akramakallah. To ka gani? Ka gani? Artificial intelligence yanzu. Na gane. Sosai.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Maulana, kamar game da maganar gidan marayu da kai.
Na'am.
So misali irin masu zuwa su je su ɗauko maraya domin su zo su mai da shi kamar ɗansu, su Allah bai ba su haihuwa ba.
Su sai marayan.
A'a, su ɗauko shi daga gidan marayu.
A tabanni wannan shari'a bata yadda ba, su bashi duk kula amma kar su mai da shi hukuncin ɗa.
To.
Kada a bashi hukuncin ɗa.
Na'am, to.
Amma a kula da shi kamar yadda ake kula da 'ya'ya, in an so ma dukiyanka ma in ka so ka ce rabi duk ka bashi.
Na'am, ba Ba gado tsakanin su.
Ba ma na? Ba gado, da wannan ai ba boyayyen abu ba ne, ba gado. Amma in ka so zaka iya barin mashi duk dukiyanka ma duka, ba ma rabi ba. In kuma wasiya ne to sulusi.
Amma a rayuwanka in ka bashi duka, wannan naka ne ai, sai yanda ka so ka yi da shi. An fahimta? Amma ba gado. Ba ina nufin kai masa wasiya, wasiya ba a wasiya da fiye da sulusi. Wa thuluthu kathir. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.